Sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Silar Kafar Sadarwa, wanda Aisha Musa ta rubuta tare da Ummin Dadi. Sai ku kasance tare da ni, Aisha Musa, domin jin me wannan littafi ya kunsa na Silar Kafar Sadarwa. Bismillahirrahmanirrahim. Maiduguri birnin Shehu. Khadija tsaye take a bakin titi tana jiran abin hawa. Da kaga yanayinta zai tabbatar maka a gajiye take. Saboda yadda ta zama lazy, gashi duk abin hawan da suke giftawa a cike suke zuwa. Agogon hannunta ta duba ta yi tsaki, ta rufe bakinta da hannunta yayin da take hamma. Ƙarar hon mota ta ji ya doki kunnuwanta. Cikin firgita ta ja da baya. Ta ji kamar daga sama ana mata sallama. Waiwayawar da za ta yi kenan idan ta yi arba da wani handsome guy da murmushi ke bayyana a fuskarsa. Ganin wannan bawan Allah ya sanya zuciyar Khadija bugawa, amma ta yi ƙarfin hali ta amsa masa sallamarsa. Ranki shi daɗe, barka da warhaka. Abin da ya ce mata kenan. Kallonsa ta yi ta gefen ido sannan ta amsa masa da barka dai. Murmushi ya ce, idan har ba za ki damu ba, ki shigo in rage miki hanya. Idan da kallonki a gajiye kike, gashi na fuskanci abin hawan wahala sake. Allah ko abin da ta ce masa kenan. Na gode da irin wannan taimakon naka, amma sai dai ka yi haƙuri, ba zan iya hawa ba. Ranki shi daɗe, ba ni da niyyar cutar da ke, har ga Allah taimakon ki kawai zan yi. Cikin haushi da takaici ta ce, ka ga malam, ni fa ban ce za ka cutar da ni ba. Baya cikin tsari na ne shiga motar wanda ban san shi ba. Mutumin ya yi murmushi yayin da dimple nasa suka lotsa saboda tsoron 'yan fillan kai ko saboda dai kare martaba ta ta ɗiya mace. Tabbas kin burge ni, amma abin da nake so ki fahimta, idan larura ta zo wa mutum yana iya ijiye ƙudurinsa. Ta ce, ni kuma ka ga al'amari na ba larura, ballantana in ijiye ƙudurina. Nan da zuwa ƙarfe 10 ina ga zan iya samun abin hawa. Taimako na ce, ba na so ko ana dole ne. Tana gama faɗa masa haka ta yi gaba abinta. Murmushin nan dai da ya saba yi, hakan ya ƙara yi, ya fito daga motarsa domin ya cin mata. Yana doso ta, ya kira ta da sunan da ya fara ambatar ta da shi, wato ranki shi daɗe. Dan Allah, dan soyayyar ki da manzon Allah ki bani koda minti 2 ne. Subhanallah, ta ce kai wanne irin mutum ne malam? Murmushi ya ce ni bawan Allah ne mai tafa da alheri a gare ki. To bawan Allah, ita kuma baiwar Allah, ba ta da time naka, ya kamata ka fahimci haka. Dan Allah fa na ce miki ba dan ni ba. Kallonsa sai sannan ta ce ina sauraron ka. Murmushi ya ƙara yi ya ce alhamdulillah, na gode da bani dama da kika yi, ranki shi daɗe. Ita dai bata ce masa uffan ba. Ya ce da farko suna na Bashir, amma an fi kira na da Bash. Ina mai neman afuwarki bisa kuskuren da na tafka na ƙoƙarin rage miki hanya. Ku mata masu daraja da aji bai kamata a tunkare ku da hakan ba. Ya sunkuyar da kansa a ƙasa yana faɗin tuba nake, sarauniyar mata za ta yafe min kuma ta karɓi uzurina. Yanayin da na ganki a ciki ne na kwaɗaita da son taimaka miki. Kin san shi taimako yana da kyau muddin bawa ya kasance mai taimakon bawa dan uwansa, to Allah ma zai taimake sa. Bisa dalilin haka ne na yi niyyar taimako. Ina fatan za a yafe min kuma a karɓi buƙatata. Kalamansa ya sanya ta saduda ta ce masa, ba komai, Allah ya yafe mana, amma sai dai ka yi haƙuri. Ba zan iya hawa motarka ba kamar yadda na faɗa maka a baya. Kuma ina godiya da kyakkyawar niyyarka ta yunƙurin taimaka min, Allah ya baka ladan hakan. Ta yi gaba. Bash ko ƙara shan gabanta yayi ya ce, ranki shi daɗe, ai ban gama faɗin abin da nake son faɗa ba gare ki. To ai ni na gama sauraron ka, minti 2 ka ce amma ka ci wajen minti 5. To ai min afuwa, albarma ɗaya nake nema a wurinki. Ki bani namban wayarki, ranki shi daɗe. Kallonsa ta yi sama da ƙasa kawai ta hango wata a daidaita sahu keke napep. Ta tsaida shi ta shige, bayan ta zauna ne ta ce wa mai a daidaita sahun, direba, Bolori za ka kai ni. Shi ko ya ce oke hajiya, an yi an gama. Ita dai bata tanka masa ba. Turka shi abinda ba shi ce kenan ya nufi motarsa ya shiga. Ciki ya zauna ya yi tagumi ya fara karanta wasiƙar jaki. Kai Bash, ba wannan tunanin ba ne ya kamace ka.
Abinda zuciyarsa ta ce masa kenan. Shi ko ya ce tabbas wannan tunani ba shine mafita a gare ni ba. Kamata yi in bi mai adaidaita sahun domin ganin inda za a ijiye ta. Idan na biye wa tunanin tana iya kubce min. Tuni ya zaburi motarsa ya ɗau hanya. Sai dai kash, saboda jinkirin tashin da ya yi, tuni a daidaita sahun da ta hau ya tsere masa. Baya hangen su. Tafiya yake yana sake-sake, amma duk a daidaita sahun da ya hango sai ya kyalla idanuwansa. Ko zai hango Khadija a ciki. Sun zo daidai traffic light sun tsaya, sai ya hango a daidaita sahun da Khadija ke ciki. Numfashi ya sauke tare da murmushi ya ce alhamdulillah. Duk inda a daidaita sahun da Diza ke ciki suka yi, yana biye da su. Khadija kamar an ce mata waiwaya baya. Tana waiwayawa ta hango motar Bash, a zuciyarta ta ce, kar dai sarkin nacin nan ni yake bi. Aiko in ka san wata baka san wata ba. Direba, kaga na fasa shiga Bolori. Ka wuce da ni Federal Low Cost. To Hajiya, ba damuwa, ai ko Saudi kika ce a wuce da ke za a wuce in dai za a sallame ni. Bata ce da shi kanzil ba, ita dai Khadija miskila ce, bata fiye son surutu ba. Sai isa ko a cikin jama'a take sai a yi magana 10 bai fita amsa ɗaya ba. Direba, kaga layin nan zaka bi, kana shiga in ka yi tafiya kaɗan zaka sauke ni. To, ya ce mata, tana zuwa daidai wajen ta ce tsaya a nan. To Hajiya, ta zaro 500 ta miƙa masa. Za ta yi gaba ya ce Hajiya, tsaya ki karɓi canjin ki. Ta ce an bar maka, ta yi gaba. Shi ko mai adaidaita sahu daɗi ya cika shi, ya ce Allah kawo irin ku dubu. Irin ku ake so, ba irin 'yan matan da zaka ga an yi shiga na kece raini ana taku na ƙasaita ba, sai ka ce ɗiyan gwamnoni ko minista ko sanato. Amma idan aka tsayar da kai sai ka ji an ce zan sauka a wuri kaza, zan baka ₦30 ko ₦50 ɗin ma ba za a iya biya ba. Yadda ake ji da kai da ƙasaita ka ce sun fi ƙarfin 30, amma sai gashi ke ba ruwan kin ba da 500 a take da ganin ki akwai kamala da kamun kai. Allah kawo irin ku dubu, irin ku ne ababen alfahari. Ma samu matara na yan aure, ya fige a daidaitarsa ya yi gaba. Bashi ya hango wasu samari biyu a zaune ya isa gare su. Ya yi musu sallama suka gaisa ya ce, don Allah ko ku ‘yan unguwar nan ne? Suka amsa da i. Don Allah ku taimaka min da lambar wayar yarinyar nan da ta shiga wannan gidan. Ya yi nuni da gidan da Khadija ta shiga. Haba malam, ba mu san ka ba haka kawai mu baka lambar wayar wata. To mu ma ba mu san ta ba, ba 'yar unguwar ba ce. Ko da ma mun san ta, ba za mu baka lambar ta ba. Bash ya dube su ya ce, wallahi ba da niyyar cutar da ita nake neman lambar ta ba, alheri ke tafa da ni. Ku ƴan uwana ne maza, ba zan ɓoye muku ba, haɗuwar da na yi da ita ta tashi daga makaranta lokaci ɗaya da na ganta kibiyar son ta ya harbi zuciyata. Amma ta ƙi ta bani daman in bayyana mata sirrin zuciyata. Yanayinsa da yadda yake magana ya sa suka tausaya masa. Ɗaya daga cikin nasu ya ce malam ka yi haƙuri ka tafi, ka ga ahalin gidan nan tamkar 'yan uwa suke gare mu, akwai kyakkyawar fahimta a tsakaninmu da su. Zan bincika maka komai game da ita, hatta lambar ta sai ka yi nasarar karɓo mata, sai dai gobe ka zo kawai. Numfashi ya ja sannan ya ce na gode sosai, amma har ga Allah idan har ban yi ido biyu da wannan baiwar Allah ba, ban ji kalamanta ba, labari yana iya canzawa a kaina. Ko da shekara 1000 ne zan iya yi a wajen nan don in yi ido biyu da ita tunda na ganta na ɗimauce na fita hayyacina. Muddin ban ganta ba, bana tunanin zan iya komawa hayyacina. Turƙash dan saurayin ya ce to malam nemi wuri ka zauna. Idan har muka ga wani yaro na giftawa za mu sa ya yi sallama a gidan. Godiya ya yi musu ya nufi motarsa yayin da ya zauna ya ɗaura kansa bisa sitiyari ya faɗa kogin tunanin Khadija. Khadija tana da shiga gidan ƙawarta Falmata ta tarar da umman Falmata na zaune tana jan carbi. Durƙusawa ta yi har ƙasa ta gaishe ta. Bayan haka ta tambayi ƙawarta ko tana nan. I tana nan, ki shiga ɗakinta za ki ganta. Ko umma to umma, abin da Khadija ta ce kenan ta miƙe ta shige. Falmata kwance take akan tirisita tana karanta littafin Hausa Novels. Ta jiyo sallamar waigawar nan da za ta yi domin amsa sallamar ta ga ƙawarta. Tuni ta ruga a guje ta rungume ta tace Diza ke cewar haka? Ta ce ke dai bari ƙawata, bari dai in samu natsuwa tukun. Diza shine sunan Khadija da yawanci abokananta ke kiranta da shi. Bayan zamanta ne sai ta hango littafin da Falmata take karantawa ta daga ta duba. Sunan littafin Silar Kafar Sadarwa. To wannan littafin kuma akan social media yake magana ne, ya faru a sanadiyar social media.
A dai bari ke dai bari ƙawata. Na gama karanta littafin complete, amma saboda darasin da ke cikin littafin nake ƙara bibiyar labarin. Marubutan sun isar da saƙonni masu muhimmanci a labaran. Kai dan Allah. Ki ce za ki bani aro ni ma na je na karanta. Ba damuwa, zan baki. Wallahi littafin labari ne da ke magana akan kafar sadarwa. Kuma kin san shine abin da jama'ar zamanin nan suka raja a kai. Haha, wannan dole na karanta tunda muna amfani da kafar sadarwa. Me ya faru a sanadiyar amfani da kafar sadarwar? Sai kin karanta tukun za ki ga abubuwan da ya faru. Marubutan sababbi ne, amma fa sun yi ƙoƙarin isar da saƙonni ga al'umma. Ai ya zama dole na karanta, maybe labarin yana iya shafar mu, tunda muna cikin masu amfani da kafar sadarwa. Kin ga in na gyara ne mu gyara. Don dukkanin marubuta ba suna rubuta labari ba ne don nishaɗi. Burinsu su isar da saƙo wanda zai amfanar ga al'umma. Haka ne, ni ai kina ganin nan ma'abociyar karance-karancen Nobel ne, don suna wayar da kan al'umma. Ga za ka fahimci rayuwar idan kana karantawa sosai fa. Wasu abubuwan ma da iyayenmu Hausa Fulani suna jin kunyar faɗa mana sai mu tsinta a Hausa Novel. Haka ne tabbas, wallahi ƙawata yunwa nake ji, daga school na tashi. Gidan namu dai ba a kammala girki ba. War haka, amma ga cornflakes da madara zaki iya haɗawa. Godiya nake ƙawalli. Diza ta haɗa cornflakes, bayan ta shanye ne ta zayyane wa ƙawarta duk abin da ya kasance tsakaninta da Bashi. Falmata guda ta rangada tana faɗin ayyiriri Diza abin mamaki ya bata. Ta yi tsagaro tana ganin ikon Allah. Wannan gudar kuma mai ya faru? Aw baki ma sani ba ko? To ina taya Umma da Abba samun siriki. Tsaki Diza ta yi ta ce, amma gaskiya ƙawata sai yanzu na fahimci akwai yarinta a tattare da ke. Kawai don na baki labari har kin masa wata fassara, ai ke kin san idan da maza suna gabana su Umma sun daɗe da samun surukai. Ina gada ko sakandare ba zan gama ba. Ni kin san ina da burin son karatu, ina gama digiri na na kammala sabis zan yi joining masters. Ni kin san tatas nake so na masa. Har da wani wai in shiga motarsa. Da na nuna rashin amincewa ta kuma ya fake da neman namba na. Ai yana faɗan haka sai ga a daidaita sahu a gabana, na shige kai tsaye, ashe gogon yana bi na. Da na fuskanci haka na ce to gidan namu ma na fasa zuwa. Ba burinsa ya ga gidanmu ba. Na ce ƙaryansa, sai isa kika ga na zo nan zuwan ba zata. Falmata bata ji daɗin abin da Khadija ta yi ba. Ce mata ta yi, baki kyauta ba Khadija. Ba a wulaƙanta ɗan adam, Allah ya karrama ɗan adam. Kuma baki san alherin da yake tafa da shi ba. Da kin saurare shi, kuma tabbas burin ki na son karatu yana da kyau. Wasu na ganin karatun mace ba shi da muhimmanci, abin da ba su sani ba. Idan mace ta yi ilimi tamkar ta ilmantar da al'umma ne. Amma ƙawata ki sani aure baya hana karatu, haka kuma karatu baya hana aure. Kina cikin karatunki Allah ya kawo nagari kuma ra'ayinku ya zo daidai, to ki yi aurenki. Rayuwar high institution ma da aure ya fi daraja, za a dinga respecting naki, kuma kin san mu mata muna wasa da opportunity da Allah ya ba mu. Maza nagari za su dinga zuwa da ƙudurin son aurenmu, mu dinga watsa musu ƙasa a ido. A ni daga wadatar Allah ne, na waɗanda cin yau da wuya na gobe da wuya. Sai kiga sun aurar kuma Allah ya rufe asiri. Idan ka sa Allah a lamuranka ka huta, zai yassare maka ta ƙofofin da baka yi tsammani ba. Saboda haka idan Allah ya baka change to ka yi amfani da shi. Idan ko ba haka ba, daga ƙarshen mu yi nadama. Diza ta dubi ƙawarta ta ce, ni kuma sai aka ce miki wulaƙanta ta na yi ko? Ai na san halinki da muskilancinki, kuma ni ba ƙawa kawai kike a gurina ba, ‘yar uwa ce kike a gare ni. Kuma aminiya, dole na kasance mai baki shawarwari na gari. Kuma idan kika yi ba daidai ba, dole in faɗa miki. Hakan shine amintaka. Idan har na isa a gare ki kuma kin riƙe ni kamar yadda na riƙe ki, ki saurari baƙon nan mu ga takunsa. Idan da alheri ya zo, mu yi maraba da shi. Idan kuma saɓanin haka, mu yi hannun riga da shi. Suna cikin hirar ne sai ga wani yaro ya yi sallama ya ce, wai ana sallama da baƙuwar da ta zo a waje. Diza ta ce, je ka ce ba ta nan. Falmata ta ce, tsaya yaro, ka je ka ce ana zuwa. Yaro ya ce to. Falmata ta dubi ƙawarta ta ce, wato duk kalamai na a bayan kunnen ki suke. Diza tana gunguni ta ce, ni dai aminiya baki yi min adalci ba. Adalcin kenan, in ji Falmata, kuma wallahi in ba za ki je ba zan zayyana wa Umma duk abin da ake ciki.
To Khadija ta ce, yau har wani zai shiga tsakanin aminan juna. Ya ma wuce haka, tuni Falmata ta sanya hijabinta ta ce, tashi mu je. Ba musu Khadija ta bi ta suka fice. Wannan shine ƙawa ta gari, wacce mai daidaita ƙawarta turba na gari. Ba ƙawar da ana ƙawa ba, ana son ka a fuska amma a cikin zuciya kamar a kashe ka. Tun da ɗan aikin ya shaidawa Bash an ce tana zuwa, ya ƙurawa gidan ido don ganin isowarta. Yana hango su tuni ya yi sujudu shukur. Falmata na hango shi ta ce, ko dai wancan mai yin sujjadar ne? Diza ta ce, shi ne mana. Nacacce ba sarkin nacin tsiya. Ban hane ki da irin wannan kalaman ba. Dakata, Falmata ta ce wa Diza, kafin mu je gara gare sa zan ja miki kunne. Idan har kika faɗa masa bakar magana ba ni ba ki, idan har bakinki ba zai furta alkhairi ba ki bar ni da shi. To Diza ta ce, ƙawata, wannan irin lukis gayi ne har zai shiga tsakaninmu? Akan shi kike cewa ba ni ba ke, ai ni da ke idan kin gamar da to mutuwa ce ta raba mu. Falmata ta ce, ke din ce ai idan ban datse na ba, ba za ki ba serious ba. Kafin mu isa gare sa, ki min alkawari ne ba za ki tozarta shi ba. Na miki alkawarin hakan, amma a gaskiya idan batun soyayya ce ta kawo shi ƙawata, ba zan iya karɓar soyayyarsa lokaci guda ba. Ki gafarce ni. Dama ni ba batun karɓar soyayya ba ce. Shi wannan cikin natsuwa da tunani ake yi. Ni tozarci da wulakanci ne ba na so daga gare ki. In dai wannan ne ƙawata, na miki alkawari ba zan yi ba. Haka nake son ji, in ji Falmata. Ta ja ƙawarta suka ci gaba da tafiya. Dariya ta yi ta ce, lalle da gaske yake hango mu fa kawai yayi. Ya yi wa Allah godiya ya kuma yi da buƙatarsa ta biya. Wannan wane irin magana kike yi Falmata? Buƙata kuma meye buƙatarsa? Falmata dariya ta yi ta ce, amsar ki tana bakinsa idan muka isa gare sa kyaji. Yana miƙowa daga sujjadar zazzakar muryar sallamar Falmata ce ta ratsa zuciyarsa. Amsa sallamar tasu yayi yana murmushi sannan ya gaishe su. Amma Falmata ce ta amsa, Diza ko kan zurba ta ce ba. Amma hakan bai sa ran bashi ya ɓaci ba. Sai ma murmushi da fara'a yake ya fara gabatar da kansa ga Falmata ne. Falmata ta ce, ai duk Aminiya ta yi min bayani game da kai da duk abin da kuka yi. Kuma na faɗa mata bata kyauta ba, da fatan za ka yi haƙuri game da abin da ya faru. A ni ban ɗauke shi a matsayin ta yi laifi ba, hasali ma ni ne mai laifi, saboda haka kaina a ƙasa ina neman afuwarta. Tun tsirewa da dariya Falmata ta yi saboda aktin ɗin da ba shi yayi, ta ce, kai dai baka da dama, an yafe maka laifinka, kai har gaba ma idan kai laifi an haɗa su duka an yafe maka su a yau. Au, ki ce na zama ɗan gata, an yafe min laifin da na yi yau kuma har da na gaba idan na ƙara. Gaskiya ina godiya bisa irin wannan karamci. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah kuma ya saka miki da mafificin alkhairi. Godiya nake bisa wannan addu'ar taka gare ni. Ba komai, kin wuce haka, ni na cancanta na miki godiya gare ku na saurara ta da ku da kuka yi. Katse musu hira Khadija tai tana cewa, kin ga baiwar Allah, dare fa na gabata, ina da buƙatar zuwa gidanmu. Falmata bata amsa mata ba, shi ko ba shi murmushin da ya saba yi. Hakan yayi ya ce, ba komai ran kishi daɗe. Kina tsoro kar Umma ta yi bulala ko? To ba bulalan da za ta yi, ta san da surukinta kuke tare. Kuma fa gaskiya na shiga haƙƙinki, a yi min afuwa. Sai dai kuma ba laifin bashi ba ne, laifin zuciyarsa ce da bata da haƙuri. Da bashi na da iko da ita da ya tsawatar mata don ta daina wahalar da ke. Sai dai kuma shi da kanshi bashi ɗin ma ita ke juya shi. Saboda haka a yi min uzuri ko da na minti 2 ne ya wadatar. Bar musu wajen ta yi ta yi tafiyar ta Falmata. Ba shi magiya ya fara yi mata zai bi bayanta. Falmata ta ce, dakata, rabu da ita, na san halin abata. Za mu gama, ƙawata simple ce. But difficult to understand, akwai ta da muskilanci, saboda haka sai ka rungumi haƙuri. Ina fatan za ka kasance mai juriya da haƙuri dangane da ita. Ƙawata miskila ce ta ƙarshe, ni na san halin abata. A ba komai, zan iya jure komai akan santa in har za ta karɓi soyayyata. Ko naman jikina ne ta dinga yanka da ba muskilanci ba. Ni yanzu ga Allah na dogara da kuma ke my sister, ki farato min zuciyar aminiyarki. Lokaci ɗaya na ganta kibiyar santa ya harbi zuciyata. Kuma wallahi in har ta bata amince min ba, rayuwata tana iya salwanta. Ki taimaka wa rayuwata, duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake sa. Idan ƙawarki ta karɓi soyayyata kamar ta tseratar da rai ne don rayuwata a hannunta yake.
Na san kin san muhimmancin wanda ya tseratar da ran ɗan uwansa a wurin Allah. To ke ce jagora, ke za ki taimaka ki yi min kamfen, ki farauto min zuciyar ƙawarki. Wallahi kallo ɗaya na yi mata na santa ya shige ni. Kin san so ba ruwansa, yana ganin abin da ya yi masa ko to lokaci guda yake shiga zuciya, sannan ya hana wannan zuciyar natsuwa har sai ta samu abin da take so. So baya shawara da komai, ki taimaka min. Wannan zuciyar nan ta samu waraka na dafin mashin nan. Za ta samu natsuwa ta fita a cikin maiwacin hali da ta tsinci kanta. To sayan bashi ne ya mamaye zuciyar Falmata. Cikin sanyin murya ta ce, kar ka ji komai. To mai saurare.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.